إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce innahu man yushrik billah, yadda lamarin yake, duk wanda ya wa Allah shirka, Allah ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa shiga aljanna. To ina za a aje shi? Allah ya ce wa ma'awahun nar, mako masa ta zama wuta. Wallahi duk wanda yake gaya maka akwai hanyar da zai kai ka aljanna da shirka, ya mai da kai sakare ne. Aljanna in dai ta Allah ne, to sai dai haɗa ka da aljanna, amma dai ba aljanna ba. Amma dai aljanna ta Allah, Allahn da ke da aljannar ya ce wallahi babu mai iya fanso ka ya kai ka aljanna idan ka mutu kana yi wa Allah shirka. Ba a yanka rago, a yi fidda'u, a yanka wane ne, a yanka raƙuman duniya gaba ɗaya, sai ka dawo a wutar jahannama, in ji Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ba da wani misali a Ƙur'ani mai girma, misali mai tada hankali. Allah bai taɓa ba da irin wannan misalin ba sai akan mushriki. Allah ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama karra minas sama'i.
ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Allah ya ce wa man yushrik billahi, duk wanda ya wa Allah shirka, fa ka'annama karra minas sama, kamar mutum ya faɗo daga sama ne. Jirgin sama ya ɗauke ka a yi sama sai an ci kafa 37,000 a sararin samaniya, a buɗe windo a jefo ka. Allah ya ce fatakdafu tsairu, da aka jefo shi kamin ya iso ƙasa kuma sai aka samu wasu tsuntsaye suka faroce shi, suka yagaiga da namansa. Aw Tahawi bihirre, ko kuma iska ta kaɗa shi fi makanin sahiqin, zuwa wani wuri mai nisa, wai ta zarce makaho ya faɗo da kan bishiya ya zarce rijiya. Wani irin bala'i ne wannan? Ba wanda Allah ya ba da wannan misalin da shi sai wanda ya haɗa Allah da wani. Bala'in shirka na huɗu, shirka da Allah ya tashi magana sai ya yi abin da Bahaushe ke cewa an tauna tsakuwa domin a ba a ya tsoro. In taƙa maka malanta, in taƙa maka ibada, in taƙa maka mulki, in taƙa maka dukiya, in taƙa maka ka fito daga babban gida, ko ma me kake taƙama da shi, in taƙa maka ilimi, duk abin da kake taƙama da shi, baka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan gatan Allah, wanda babu wanda Allah yake so yake ƙauna kamar shi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da Allah ya tashi dokar shirka ta kansa ya fara. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad uhiya.
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce wa laqad haqiqa uhiya ilayka, an yi wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ila alladhina min qablika, da waɗanda suka gabace ka. Allah ya ce la in ashrakta, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kaddara da a ce zaka yi wa Allah shirka. Allah ya sauka, Annabi ba zai yi wa Allah shirka ba. Annabi shine jagoran masu tauhidi. Annabi shi ya karantar da duniya tauhidi, shi ya karantar da duniya aqida. Mu ake so a razana, mu ake so a firgita domin mu shiga taitayin mu. Allah ya ce la in ashrakta, a kaddara da zaka yi wa Allah shirka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, da aikinka gaba ɗaya ya rushe, inji Allah madaukakin sarki. Da sallarka, da azuminka, da zakkarka, da karatun Qur'aninka, da da'awarka, da jihadinka, da tasbihinka, da tahmidinka, da tahali, duk wata ibada da kai wa Allah da zumunta, Allah ya ce zan ruguza shi gaba ɗaya idan kai mun shirka, inji Allah madaukakin sarki. Wala takunanna minal khasirin, kuma wallahi lallai tabbas da ka zama cikin tabako masu asara. Idan Allah zai gaya wa Annabi wannan magana, to ni fa, kai fa, ku fa, ke fa, maluma, ku ji tsoron Allah, ku fito ku karantar da jama'a tauhidi. Ku ji tsoron Allah, ku fito ku karantar da jama'a bala'in shirka. An bar ta gata nan tana ta fantsamuwa, malaman bid'a na ta halakar da al'umma, bokaye suna nan, mutane na nan na bautar kaburbura, mutane na bautar waliyai.
Mutane ana nan ana ta bauta ga wani Allah Maɗaukakin sarki, ana aikata abubuwa na shirka da kafirci, bala'i iri-iri. 'Yan boko da dama an dulmiye kansu, 'yan siyasa da dama an dulmiya su, sarakuna da dama an kai su an baro, 'yan kasuwa da dama an kai su an baro, an ƙi a karantar da su tauhidi, a koya musu aƙida. Ya ku maluma, ku ji tsoron Allah, ku karantar da mutane hatsarin da ke cikin shirka. Ita ce bala'i na farko da Allah maɗaukin sarki ambata. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, ayyu zambi a'zam? A duk zunubi da ake yi wa Allah, wanne fi kowanne girma? Manzon Allah ya ce zunubin da ya kura a daka ya fi kowanne girma a wajen Allah, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqa. Ka sa wa Allah kishi alhali sanda Allah ya halice ka shi kaɗai ya halice ka ba tare da kowa ba. Sannan kuma yanzu ka ɗauko wani ka ce za ka haɗa shi da Allah, ka daidaita shi da Allah, shi ma ya zama abin bauta a gare ka. Ba zunubin da ya kai wannan girma a wajen Allah maɗaukin sarki. Shirka, Allah sai da ya ƙirga annabawa 18, ya ce idan suka yi masa shirka zai ruguza aikinsu gaba ɗaya. Annabi annabi ba annabi ba annabi guda 18. Allah ya ce wallahi suka mai shirka zai bata da su, ya ruguza ayyukansu gaba ɗaya, kuma bai damu ba. Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Na'am.
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayan Allah, ku ji ayoyin da Allah rama ya karanto mana, sai da ya ambaci annabawa guda 18. Amma Allah ya ce walau ashraku, wallahi waɗannan annabawa guda 18 cikin su hadda ulul azmi minar rusul a cikin su, da za su yi wa Allah shirka, Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malu. Da duk abin da suka yi wa Allah na ƙwarai, Allah zai ruguza shi, ba zai karɓe shi ba. Allah ka tsere mu da shirka. Luqmanul Hakim ya faɗi gaskiya lokacin da yake wa ɗansa wasiya. Wa iz qala Luqmanu libnihi wa huwa
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Luqmanul Hakim yana yi wa ɗansa wasiya, yana yi wa ɗansa wa'azi. Tun yaron yana ƙarami yake ce masa ya bunayya, ya kai ɗana ƙarami, la tushrik billah. Duk rigimar da za a karka da kai wa Allah shirka. Kamar ɗan ya tambaya saboda me ya kai mahaifina, sai ce inna shirka, lalle shirka, la zulmun azim, zalunci ne mai girma, saboda zalunci ne a cikin haƙƙin Allah. Babu zalunci ya gama girma ka rasa wanda za ka yi zalunci a haƙƙinsa sai haƙƙin Ubangiji mahalicci. Allah ka tsare mu, ka tsara aƙida mu, ka tsara al'ummar mu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Dama daga haƙƙin Allah kuma sai haƙƙin iyaye. Saboda Allah shi ya halice ka, amma da ya tashi kawo ka duniya sai ya kawo ka ta sanadiyar iyayenka. Wannan ne dalilin da yasa ya zama suke da haƙƙi na biyu bayan haƙƙin Allah, shine wa bil walidaini ihsana. Wato iyaye ayi me a kyautata musu.
Dama Allah maɗaukin sarki a Ƙur'ani mai girma da ya ambaci haƙƙinsa, to haƙƙi na biyu da yake biyowa baya shine haƙƙin iyaye. Kamar nan yadda ya ce Allah tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. A wani wurin Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Kun ga wannan ayar a suratul Nisa Allah ya ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wa la tushriku bihi shay'a. Kada ku hada Allah da kowa a wajen bauta. Haƙƙin Allah. Daga nan menene haƙƙi na gaba? Wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce iyaye guda biyu, uwa da uba, a kyautata musu, inji Allah madaukakin sarki. A suratul Isra ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Allah ya ce wa qadara rabbuka, Ubangijinka yayi hukunci, ya zartar, ya ɗau matsaya. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Haƙƙin Allah. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Daga haƙƙin Allah sai haƙƙin wa? Sai haƙƙin iyaye. Iyaye a kyautata musu. Wani wurin Allah ya ce wa wasainal insana bi walidayhi hamalatu ummuhu wahanan.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Kun ga nan gurin Allah ya ce anishkurli, ya kai bawa, umarni na in ji Allah, ka gode mun domin ni ne Ubangijinka, ne na halice ka. Haƙƙin wa? Haƙƙin Allah. Yanzu ka gode wa Allah Ubangijinka da ya halice ka, sai Allah ya ce wali walidayka. Daga nan sai ka gode wa iyayenka, domin da na halice kan sai na saka a cikin tsatsansu da mahaifarsu, suka sha wahala, suka ɗauki nauyinka, uwa ta ɗauki ciki, ya girma, ta yi naƙuda, aka haifo ka, suna iya rasa rayuwarsu saboda kai, suka tare aradu da ka, ka zo duniya, suka rene ka har ka kai matakin da ka kai a duniya. To daga Allah wajen haƙƙi sai wa'annan bayin Allah guda biyu. Shine anishkurli wal walidayka. Ya ku bayin Allah, ana wasa ƙwarai da gaske da haƙƙin iyaye. Musifa ta gama samun bawa, ya tashi ya samu iyayensa da rai, bai kyautata musu yadda gefen sikeli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗa shi sijillatu wa saqulatil bitaqa. Wannan manya manyan littattafai, wannan ita takarda gaba ɗaya sai ta rinjaye su. Yana jira a ce masa yayi tafi wuta, sai Allah ya ce duba ga sikelin ka yi nauyi, ka haye, kama hanya zuwa aljanna. Ku ga girman rahama ta Allah, mutum ya zo da irin wannan zunubai, amma da yake babu shirka, ya zo da la ilaha illallah mai kyau, Allah ya ce a kai shi aljanna saboda faɗin rahamar Allah. Allah da ke da wannan rahamar, amma sai ga yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Lalle Allah ba zai gafarta ban aka masa shirka. Allah ya ce ya riga ya ɗau matsaya, in dai ka mai shirka ba zai gafarta ba, wuta tabbas sai ka tafi. Ya ku bayan Allah, kar ku yi mamaki idan muka zo muna magana akan shirka, ku ga idanunmu yana yin ja, bakinmu na kumfa, muna ɗaga murya ba sassauci. Wallahi mun san bala'in da ke ciki ne. Duk wanda zai yaudare ka, ka zauna kana yi wa Allah shirka, a lahira babu matsala, ya yaudare ka ne, akwai matsala. Shirkan nan kuma tana nan ta bazu, ta fantsamu, ta ko'ina ga ta nan ta shigo. Babu wanda ya tsira sai wanda Allah maɗaukin sarki ya tsiratar. Allah ya ce in ka masa shirka ba zai gafarta ba, amma wa ya gafiru ma duna zalika liman yasha. Dukkan zunubin da bai kai shirka ba, Allah na gafarta shi ga wanda ya ga dama gafarta mashi. Akwai mutumin da ya kashe mutum 100 ma Allah ya gafarta mashi. Ashe ka kashe mutum 100 zunubin bai kai kai wa Allah shirka kwara ɗaya tallin ba. Kisan mutum 100 bala'in a wajen Allah bai kai shirka guda wa Allah ba. Allah ka tsare muka tsare al'ummar. Bala'in shirka na biyu, in dai kai Allah ya ce a sanar da kai aljanna inda ya fi ka, ya ce ƙwarai da gaske. Wa kenan? Ya ce Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi da kullum in yana ɗakin ta sai ya kwana yana sallah. Tana cewa bai tada ta a farkon dare saboda tausayi, sai ya barta sai zuwa ƙarshen dare sannan zai tada ta. Ta ce yayin da yake yin wannan sallar nafila, yayin da yake tsaye yake karatun Alƙur'ani mai girma, Aisha radiyallahu anha ta ce akwai fili inda zan iya miƙe ƙafafuna saboda matsin ɗaki. Ta ce amma idan ya ruku'u ya ɗago ya taho zai yi sujada, saboda matsin ɗakin Sai ya zunguri kafata, sai in lankwashe kafata, sai ya samu inda zai yi sujada. Ta ce ni kuma zan zauna kafafuna a lankwashe har sai ya gama sujada ya miƙe. Ta ce na ji ya fara karatun Alƙur'ani mai girma, sannan in samu fili da zan sake miƙe kafata in sarara. Ai kun ga wannan tafi Abdullahi dan Abbas sanin sallar daren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yadda sahabbai suke yi kenan. Kenan yan uwa ɗaliban ilimi, idan aka zo mana da fatawa, mun san cewa a gari akwai malamin da ya fi mu fahimtar wannan matsala, mu yi rifarin zuwa gare shi. Kada ka damu da kowace irin fatawa sai ka ansa. Tura ka ce aje a tambayi malam wane. In an gaya maka ansar ma ka ce don Allah ka zo ka sanar da ni, sai ya zama ka samu kai ma abin da ka karu da shi. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce innal ladina yaftaruna ala Allahi alkaziba, lalle waɗanda suke kirkirar ƙarya suna jinginawa zuwa ga Allah. Allah ya ce la yuflihuna, ba sa samun rabo a ranar tashin alƙiyama. A'azana Allahu wa ajarana. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cewa duk wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce manzon Allah ya buga mata stamp da stamp ɗin Annabi akan wannan wasiya, to ya karanta wa'annan ayoyi da Allah ya fara karanta mana a halin yanzu. Wannan ayoyi ayoyi ne da suke ɗauke da Ten Commandments, suna ɗauke da wasu irin umarni daga wajen Allah. Ayoyi ne guda uku, ɗaya tana ɗauke da doka guda biyar, ɗaya tana ɗauke da doka guda huɗu, ɗaya tana ɗauke da doka guda ɗaya. Amma ɗaya mai ɗaukan doka guda ɗayan sai ta zama kamar igiya ce da aka ɗaura wa'ancan dokoki guda tara da su. Malamai sun ce wannan wasiyar ta Allah da ke cikin wannan Ƙur'ani mai girma, ba wani littafi da Allah ya saukar da bai sa wannan wasiyar a ciki ba, saboda muhimmancinta. Wasiya ce ta Allah zuwa ga al'ummar duniya gaba ɗaya, tun daga farkon duniya har ƙarshen ta. Allah ka ba mu ikon kiyaye wannan wasiya. Allah maɗaukin sarki ya ce kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu ta'alau, ku zo, atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku. Kuna so ku san me Allah ya haramta? Ba ku za ku kirkiro da kanku ba. Ku zo in gaya muku me da me Allah maɗaukin sarki ya haramta. Jama'a, ku saurara ku ji abin da Allah ya haramta muku domin ku nisanta. Mu saurara mu ji abin da Allah ya haramta mana domin mu nisanta. Allah ka ba mu ikon nisanta. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce abu na farko, Allah tushriku bihi shay'a, kada ku yi wa Allah maɗaukin sarki shirka. Shirka bala'i ce, shirka musiba ce. Ba a taɓa saɓa wa Allah da zunubin da ya kai shirka girma ba, kuma ba za a taɓa saɓa wa Allah da zunubin da ya kai shirka girma ba. Ita shirka, yi iya ƙoƙarinka har ka je gaban Allah baka je wa Allah da shirka a cikin kayayyakinka ba. Duk kirkinka, duk ibadarka, duk iliminka, duk tawali'unka, duk bautarka ga Allah, daga sanda kai wa Allah shirka kun bata, komi ya lalace. Ba abin da ke fusatar da Ubangiji kamar shirka. Ba abin da ke sa Allah ya ɓata da bawa, ya baran-baran da bawa, kuma ba zai saurari kowa akan bawa ba sai shirka. Allah ka tsare mu daga fadawa shirka. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam addu'a yake yana, ya Allah, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga in maka shirka ina sani. Ya Allah, ka kare ni daga in maka shirka ko da ban sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana neman tsari daga shirka, ko ya sani ko bai sani ba, saboda bala'in da ke cikin shirka. Ita shirka babban bala'inta na farko, duk laifin da ka yi wa Allah a duniya, Allah yana iya gafarta maka, amma ban da shirka. Shi yasa ɓata maka lokaci aka yi, daga sanda kai wa Allah shirka komai ya gama lalacewa. Allah ne da kansa ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Akwai mutumin da zai zo gaban Allah ranar tashin alkiyama, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zunubansa, littafan da aka rubuta zunubin littafi 99. Kowane littafi har bangon littafin zunubi ne a rubuce, duk laifinsa ne da ya aikata, ɗan ta'adda ne, criminal. Littafi 99 nan ba wai ƙananan littafai ba ne. Kowane littafi ɗaya, girman littafi in ka tsaya farkonsa ba za ka hangi ƙarshensa ba saboda girman littafin. Irin waɗannan gingima gingima littafai guda 99 ya cika da zunubi shi kadai. Gashi ya zo gaban Allah. An laluba ina lada babu. Lada ƙwara ɗaya babu. Allah ya ce masa kalli waɗannan littattafai da zunubin da ke ciki, waye? Ya ce ya Allah ni ne. Ba mu ƙara maka bai ce Allah ba a ƙara mun ba. To ga sikeli an aje, ina ladar da za a auna? Ya ce ya Allah ban da ita. Ma'ana nuna mai hanya kawai, kama hanya zuwa wuta. Sai Allah ya sa ɗauko wata takarda ƙarama, abin da ke rubuce la ilaha illallah. Sai Allah ya ce wannan ita takarda, wannan ya biɗaƙa, abin da ke rubuce a jiki kai ka faɗa, mun aje maka. Ya ce ya Allah, wannan ita takarda mai za ta iya auna da wa'annan littattafai? Allah ya ce duk da haka a auna. Idan aka kinkimi wa'annan littattafai saboda rahamar kafa bakwai ba, ba su da buƙatar sai sun ja ayatul kursiyu. Duk babu wanda ya dora musu wannan ko sun yi salatin annabi goma goma. Da tsohuwa ta ce ɗan ladi Allah ya maka albarka, an gama. Da tsohuwa ya ce ɗan ladi Allah ya maka albarka, an gama. Bai da buƙatar sai ya wani dogon karatu, Allah ya karɓa. In ka fusatar da ita ta ce ɗan asabe Allah wadaranka, an gama. Ba ta da buƙatar sai ta yi alwala ko ta tashi da daddare. Da ta faɗa Allah ya saurara. Idan kai sa'a ka samu suna da rai, ka samu gata, lallaba, sunkuya, kwantar da kai, kyautata musu, lallabe su, ka samu addu'a su mai tsarki, ka samu addu'a su mai daraja. Uwarka ta maka addu'a ta alheri ya fi a tara duk manyan maluman Najeriya su maka addu'a, bai kai addu'ar uwarka ita kaɗai ba. Duk shehunan da ke Najeriya, da ustazan da ke Najeriya, da limaman da ke Najeriya, da ladanai da na'ibai da alaramomi da masu tafsiri, gaba ɗaya su haɗu su yi maka addu'a, wallahi bai kai uwarka ita kaɗai ta ɗaga hannu ta ce ya Allah ga ɗana ka masa kaza ba. Addu'a ta ita kaɗai ta fi su ƙarfi. Ka je kana wahala da kanka. Ga inda zaka je ka samu addu'a cikin sauƙi. Nan ne aljanna take. In aljanna kake nema, nan zaka same ta a cikin sauƙi. In suka yarda da kai, Allah ya yarda da kai, alama ce. In ba su yarda da kai ba, alama ce ta ka faɗa cikin bala'i. To amma yanzu kalli yadda muke riƙe iyayenmu. Yanzu ka samu ɗan kasuwa ko ɗan boko ko mai wadata, yadda za ka yi kawai je ka ga falon matarsa. Je ka ga falon matarsa. An sa mata kafet mai tsada, an sa labule, an sa kujeru masu tsada, leather chairs, two seaters, one seaters, three seaters, ga Chinese carpet ko wani carpet mai tsada, an sa labule, ga plasma TV, ga air condition, ga refrigerator. Je ka ga ɗakin uwarshi, je ne ka ga falon uwarshi, ga abin kunya. Sai ka ɗauka awaki ke kwana a falon. Wannan falon uwarsa kenan. Yanzu azumi ya zo, je ka ga hidimar da yake yi wa iyalansa. Sai an samu supermarket mafi girma, nan za a je biskit ɗan ƙasar waje, madara 'yar waje, kaza 'yar waje, za ta sha juice, ruwa sai na roba. Je ƙauye ka ga uwarsa ya take rayuwa a cikin wannan wata na azumi. Bari ya je kasuwa zai siyo wa matarsa zannuwa, ka ga irin zannuwan da zai siyo. Duk sai an gama wannan kuma a je a samu wasu, an siya wa matarsa zannuwa masu tsada, Swiss lace, super wax, exclusive, Sheraton, embellish, Holland dish.
Manyan zannuwa tulis, wannan na matar shi ce, uwar kuma ya siya mata Nigerian wax, eh? Niger wax. Gwaggwa sha'u, baccin ke ja miki, kai ka jawo mata matsiyaci. Ita da bacci ta tsayayi da bata haihu ka ba. Hana ta bacci kai lokacin da take ciki, saboda bai san darajar uwar ba. Ya ku bayin Allah, duk mutumin da ke fifita matansa akan uwarsa da wuya ya cika da imani. In bai sa'a ba sai ya haɗu da accident da imani lokacin da ya zo mutuwa. In za ku tsaya ku taimaki tsofi, ku taimake su. Mutum yana nan Abuja da shi da iyalansa su ci abin da suka ga dama, su sha abin da suka ga dama. Amma da za ka je ƙauye ka samu uwar shi a rami, a bushe, a koɗe, da za ka ƙyasta ashana ka sa a gwiwata tana iya kamawa saboda yadda ta bushe. Babu abin da ya dame shi. Zanin da za ta yi sallah da shi mai kyau ba ta da shi. Kuma ya ce na son yi albarka. Ina za a yi albarka? Akwai wanda uwarsa ke aiki, matarsa ke aiken uwarsa kai markaɗe a gidan shi. Wai yanzu matarsa ce ta ɗora wa uwarsa markaɗe, har tana daka mata tsawai ta sauri ta dawo ka taɓa ta lokaci. In akwai wani jariri ma dan tsabacin zali ta ƙara ɗora wa tsoho a baya. Wai uwarsa ta wuce ta tafi kai markaɗe, waye yake ta kai markaɗe? Matar shi. Saura kira mana sha sha sha. In kaga sakare ku taho tare. Daga Allah sai ita. Annabi Musa ya taɓa yin addu'a ya ce, ya Allah ka gwada mun abokin zamana a gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Allah ya ce, ya kai Musa, ci gaba da zama a inda kake, wanda ya fara wucewa shine. Annabi Musa yana zaune sai ya ga wani matashi ya zo ya wuce. Sai ya tashi bi wannan matashi. Ƙarshe ga matashin ya je ya shiga wani gida mai gajeren katanga. Annabi Musa ya je ya tsaya yana ganin ikon Allah. Ya ga matashin nan ya shiga ɗaki ya fito da wata tsohuwa. Ya ɗauko wani abu da ya ƙunshi a takarda. Ashe nama ne, hanta ce, yana mammatsawa yana sawa tsohuwar a baki. Bayan ta ce ba ta ruwa ta sha. Bayan ta sha, tsohuwa ta ɗaga hannu ta yi wa yaro addu'a, sannan ya ɗauke ta mai da ita ciki. Ya fito ta ne ce, kai sauri da Allah, wannan wace ce? Ce mahaifiyata ce. Me ka kawo mata? Ya ce na kawo mata hanta ne, babu abin da take so kamar hanta. Na ga bayan ta ci ta maka addu'a, me take cewa? Yaro ya murmushi ce, Allah sarki, wata addu'a take mun tun tana da ƙarfinta, duk sanda na kyautata mata. Har yanzu ma in tana magana bana ji, amma na san abin da take maimaitawa kenan. Menene tace? Yace kullum idan na zo na kyautata mata sai ta mun addu'a tace, ya Allah ka sa ɗan nan nawa ya zama abokin zaman Annabi Musa dan Imran a aljanna ranar tashin alkiyama. Ashe kun ji addu'a da tsohuwa take. Nan take Annabi Musa ya ce masa, abshir, fa inna Allah ta'ala qad istajaba da'awata, Allah ya ansa addu'arta. Kai murna. Ya ce ya kai ka sani? Ya ce ana Musa ibn Imran, ne Musa dan Imran. Ta masa addu'a alheri, Allah ya ansa. Sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba mu labari. Sai Annabi ya faɗo wani jariri da ya kira shi da sahibu Jurayj, abokin Jurayju. Wane ne abokin Jurayju? Jurayju wani babban malami ne a Bani Isra'ila. Hadisi ne ingantacce. Wannan malami da ya ga duniya ta gurɓace, sai ya fita daji, ya gina masallacinsa, ya tare a masallacin, bautar Allah kawai yake. Masallacin kuma bene ne, saman masallacin, saman benen nan ne masallacin, ƙasa kuma ɗaki ne. Ran nan Juraiju yana sallah, sai ga mahaifiyarsa ta zo tana son magana da shi. Ta ce, Juraiju, Juraiju. Ashe sallah yake a lokaci. Cikin ransa ya ce, ya Rab, ummi wa salati. Ya Ubangiji, gashi ina sallah ga uwata ta kira ni. Wanne ya kamata in yi? Sai ce, kai ya Allah, a gabanka nake, ba zan iya yanke sallah saboda ita ba. Sai ci gaba da sallah. Ta sake dawowa ta samu yana sallah. Ta sake cewa Juraiju. Ya ce, ya Rab, ummi wa salati. Bai yanke sallah ba. Ta tafi, ta sake dawowa ta samu yana sallah. Ta ce, Juraiju. Ya ce, ya Rab, ummi wa salati. Bai yanke sallah ba. Ashe uwar ta fusata. Ta ce, ya Allah, ɗana ne ina kiran shi amma ya ƙi ansa kuma yana jina. Allah kar ka kashe shi sai ka haɗa fuskarsa da fuskar matan banza. Tana faɗin wannan magana ta kama hanya da tafi.
Ba wani falaki da nasi da ta karanta. Ba dai ta faɗa ba? An gama. Nan take wata kyakkyawar karuwa a gari ta ce, to wai shi wancan ustazin da ya koma bayan gari yana nufin ya fi kowa addini ne, sai na halakar da shi. Sai na halakar da shi. Kawai sai ta caɓa ado, ta sha kwalliya, ta sha ado, ta ɗebi make-up, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwale goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jalebe, ga hawayen masoyi, ta kashe ɗauri. Sai ta nufi masallacin Jureju. Idan aka ganta aka ce ina zaki je, ta ce wajen mutumin nawa. Wa? Ta ce akrama kallah. Malam ɗin ta ce kuke kallon sa malam, ni abokin harkata ne. Tun mutane ba sa yadda abun har labari ya fara yawo cikin gari. Ashe idan ta je ƙarƙashin masallacin akwai wani makiyayin tumaki, wani mai kiwo, in yi kiwon tumaki sai ya zo wannan ɗaki da ke ƙarƙashin masallaci ya kwanta ya huta. Ashe wajensa take zuwa sai ta yi zina da shi. Idan ta yi zina da shi sai ta tafi. Da haka ta samu ciki. Tana haihuwa, ke aka kika haihu ba miji, waye baban yaro? Ta ce akramakallah. Ai Jureju yana sallah a saman masallaci sai dai ana ruguza masallacin a ƙasa. Ya sauko, me yake faruwa baka ma sani ba ko? Kai wa karo cikin shege sai duka. Yana wallahi ban san wannan magana ba. Dukansa ake bil haƙi da gaskiya. Sai da aka ga baya motsi sannan aka tattaro shi aka kai ƙofar sarki. Aka ba sarki labari. Can aka jira sai da ya farfado. Yana farfadowa. Ya ce me yake faruwa? Sarki ya ce baka ma san laifin da kai ba kenan. Ina karo wannan take, a zo da ita. Aka zo da ita. Yi bayani. Ta ce kun gan shi na munafikin Allah shi ya mun ciki. Na haihu ga ɗan nan ɗan shi ne. Jureju sai ya ji wata magana da bai taɓa jinta ba. Hankalinsa ya tashi. To mutumin kirki duk sanda ya shiga cikin jarabawa, abin da zai fara tunani shine laifin mai wa Allah har Allah ya jarraba shi haka. Duk sanda ka shiga wata musiba, ɗaya daga cikin magabata yana cewa ko jaki na yi tutsu da ni, sai na samu na zo na ga laifin mai wa Allah har Allah ya sa jaki ne mun tutsu. Saboda Ubangiji zai jarrabe ka gwargwadon laifin da ka mashi. To ya za a yi? Ya yi tunani shi bai san wani laifi yau Allah ba. Can ya tuno uwarsa ta zo sau uku tana kiran shi yana sallah bai ansa ba. Sai ce wataƙila ita ce ta yi fushi. Sai ce to don Allah yana so a kira masa mahaifiyarsa. Aka je aka kira mahaifiya ta zo. Na'am. Ta kalle shi ta fashe da kuka. Haka suka maka? Yace karki damu ya ke mahaifiyata. Abu ɗaya nake roƙonki. Kin zo waje na har sau uku kina kira na ban ansa ba. Ta ce ƙwarai da gaske. Yace to sallah nake yi, ina gaban Allah shi yasa ban ansa ba. Na san ba mamaki kin fushi. Ta ce wallahi na fushi har na ma baka addu'a. Yace to ina roƙo don Allah ki yafe mu. Ta ce ɗana na yafe maka. To yanzu ya gane ya warware wannan matsalar. Tana cewa ta yafe masa. Ya ce a miƙo jaririn. Ana miƙo jaririn sai ya sa yatsarsa ya zunguri kwiɓin jaririn. Yana zungurarsa sai ya ce wa jariri, kai jariri, man abuk? Wane ne babanka? Sai jariri ya ɗaga kai ya buɗe baki ya magana, ya ce ra'il ganam, mai kiwon tumaki da yake kwanciya ƙarƙashin masallacin ka shine babana. To daga nan kuma sai aka gane cewa ba ta da gaskiya. Ke ki faɗi gaskiya. Ta ce eh, to ai shi ya ɗauki kansa ya fi kowa addini ne shi yasa na masa haka. Amma shi ya gane abin da ya jawo masa wannan, uwarsa ta kira shi bai ansa ba. Sarki ya ce za mu sake gina maka gidanka, masallacinka za mu gina ma na zinari. Ya ce a'a, ku gina min na ƙasa irin wanda ku gina min in ci gaba da bauta Allah madaukakin sarki. Ku kalli tsarkin mutumin nan, sallah yake, uwarsa ta kira shi bai ansa bai fusata, ta yi addu'a mummuna a kansa Allah ya karɓa. Ba kallon talabijin yake yi ba, ba kallon ƙwallo yake yi ba, ba taɗi yake da matarsa ba, a sallah yake yi, amma wannan bai sa Allah ya ɗaga mashi ƙafa ba. Ya ku bayin Allah, wannan shi yake gwada muku da cewa iyaye manya ne, ba a wasa da su. Ku tsaya ku kyautata wa iyayenku in kuna so ku yi albarka. Ku kyautata wa iyaye in kuna so ku yi albarka. Kullum mahaifinka ya sa ma albarka, mahaifiyarka ta ce Allah ya maka albarka, ka gama da duniya lafiya. Duk yadda za ku kuɓuta daga fushinsu, ku iya ƙoƙarin ku kuɓuta daga fushinsu. Ku kyautata musu, Allah ya kyautata muku. Ku yalwata musu, Allah ya yalwata muku. Ku girmama su, ko magana kuke da iyaye, Kar ku yadda ku ɗaga murya ku sama da tasu. Wannan kaɗai na iya sa Allah maɗaukin sarki ya fushi da ku. Ya Allah, ka ba mu ikon iyaye mu biyayya. Allah maɗaukin sarki ce: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana." Daidai kan wannan gaba za mu dakata, sai Allah ya kai mu gobe ya ba mu iko, za mu ɗora mu ci gaba a cikin wannan aya. Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan darussa masu tsada da wannan wasiya mai tsada wacce Allah maɗaukin sarki da kansa yake mana wannan wasiya. Bala'in da muke ciki a wannan ƙasa da duniya baki ɗaya, Allah ya yi mana. Wannan bala'i da ake ciki na COVID-19, ya zuwa yanzu akwai mutane sama da miliyan 3 a duniya waɗanda suka kamu da wannan ciwo, sama da mutum miliyan 3. Amma a cikin sama da mutum miliyan 3 nan, waɗanda suke a nan Najeriya duka ba su wuce mutum 1,000 da 'yan ɗaruruwa ba, ko mutum 1,500 ba mu kai ba. Wannan ya nuna Allah ya tausaya mana haka, mun gode mashi. Sama da mutum 200,000 da suka mutu a duniya a sanadiyar wannan cutar, har ya zuwa jiya mutum 40 ne aka samu daga nan Najeriya. Wannan ya nuna Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya mana sassauci a haka ma. Ya Allah, mun gode maka. Ya Allah, mun gode maka. Ya Allah, mun tuba. Allah ka yaye mana wannan bala'i. Mun shiga damuwa da baƙin ciki da muka ga wasu jihohi da babu abin ya ɗan fara shiga ciki, kamar irin jihar Nasarawa, kamar irin jihar Kebbi. Allah ka tsaida wannan cuta, kar ka bata ta yaɗu a cikin waɗannan jihohi, kar ka bata ta yaɗu a cikin jihohinmu. Allah, waɗanda suka kamu Allah ka warkar da su, waɗanda ba su kamu ba Allah ka tsare mana su. Na'am, sannan ga shi muna ta samun rahotanni na rashe-rashe da ake yi a cikin garin Kano da ainihin wato mace-mace da ake ta yi a cikin garin Kano. Duk da cewa na saurari hira da aka yi jiya, yadda ake zuguguta labarin, wato akwai ƙara zuguguta labarin a ciki. Amma ya Allah, muna roƙonka ka kawo sauƙi a cikin wannan abu da ke faruwa. Allah ka zaunar da Kano lafiya a matsayinta na cibiyar mu ta Arewa, a matsayinta na cibiyar mu ta addinin Musulunci. Babu wani gari da musulmai ke tinƙaho da shi a Afirka gaba ɗaya kamar birnin Kano. Babban birnin da musulmai ke tinƙaho da shi kenan Afirka gaba ɗaya. Ya Allah ka tsare mana Kano. Allah ka kawo zaman lafiya a Kano. Allah ka ba Kano lafiya. Allah kar ka bar wannan ciwo ya samu gindin zama a cikin Kano. Allah kar ka bar wannan ciwo ya samu gindin zama a cikin Kano. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suka kamu ka warkar da su, waɗanda ba su kamu ba ka tsare su. Sauran cututtuka ma da suke kashe mutane duka, Allah maɗaukin sarki ka tsare mu daga waɗannan cututtuka. Da sauran jihohinmu gaba ɗaya, da sauran al'ummarmu gaba ɗaya, da sauran garuruwanmu gaba ɗaya. Kuma lalle babu shakka, kamar yadda ake ta kiraye-kiraye, akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ƙara ɗaukar wani mataki na gaske akan abin da ya shafi jihar Kano. Jihar Kano babu shakka tana da buƙatar tallafi sosai domin tunkarar waɗannan matsaloli da suke faruwa. Gari ne da Allah ya tara bayin Allah da waliyan Allah da makarantan Qur'ani da masana sunnar manzon Allah da 'yan kasuwa da sarakuna da mutanen kirki. Babu irin nau'in da Allah bai aje a cikin garin Kano ba. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Allah ka zaunar da Kano lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.